Masu sauraron mu mutanen kirki kuma mutanen albarka. Ina mai baku haƙuri akan rashin ci gaba da littafin Sha'awar Ta Nake da kuma Matar Sugar Daddy. Haka ya faru ne sakamakon tsaikon da muka samu daga marubutan biyu. Ganin kada na bar ku haka yasa na ce bari na gwangwaje ku da wannan gwarzon namiji na Ummu Afnan. Duk da dai gajeren labari ne, to amma fa yana da wuta, kuma kun san bana kawo muku labari mara ma'ana. Don haka mu je zuwa. Juyi yake akan tafkeken Royal Three Seater da ke girke a falon guest inn ɗin da ke next to Soldiers Camp. Idonsa sun kaɗa sun yi ja, damuwa yake ciki mai tsanani yanda a kullum ake kawo masa report ɗin kisan sojoji da suke ƙarƙashin rundunarsa. Abin na taɓa shi. Ko kuwa a cikinmu ne imu-imu sojoji akwai informant mai kai musu target ɗinmu na leƙen asiri? Tuni ya ji kansa yana wani irin juyi da shi sam ya kasa samun mafita. Ci gaba da kwararawa cikinsa energy drink yake ko ya samu bacci da hutun ƙwaƙwalwa. Lokaci guda ya ji idanuwansa na lumshewa kamar mai maye ko mai jin bacci. Oho, menene haka? Me ya haɗa ni da maye? Ni ba giya nake sha ba. Me ke ƙoƙarin saka ni bacci while I'm drinking energy drink? Ah? In the receptions, Zubi da ke zaune a kan tebur ɗin cin abinci cikin sutura na rashin kirki ita da ƙawarta Surayya. Tunda suka shiga wajen ba abin da aka kawo musu sai plain water, suna ɗan sipping a hankali. Ƙyafta Surayya ido ta daidai lokacin da wani soja ya kawo musu menu na list ɗin snacks, amma a jikin board ɗin an saƙala ɗan farar takarda mai ɗauke da lambar ɗakin Major Adil. Zara farar takardar ta yi ta maida masa board ɗin, ta yi wuf ta miƙe. Ita ma Surayya na ganin haka ta miƙe ta bi bayanta. Ba tsoro ba ɗar suka shiga tangamemen falon da Major Adil yake. Yana zaune yana ɗirka mixed drink ɗin da aka kawo masa a matsayin energy drink. Ba ko ɗar suka isa gare shi suka yi masa tsaitsaye a ka. "Hello, handsome." Wariyai ya ɗago idonsa yana bin su da kallo, idanunsa ƙasa-ƙasa irin na masu jin bacci. Surayya kama leɓenta na ƙasa ta yi, ta maida cikin bakinta, ta ɗan tsotsa. A hankali ta saki nishi, ta maƙale idonta suka cafke da nashi gam. Ta riƙe eye contact ɗin shi ta hana shi motsawa. Ƙwayar idonsa a kan tasa, hannu ta ƙwace glass ɗin cup ɗinsa. "I think coffee ya fi dacewa da kai in this night, not this stuff." Tana ƙare magana tana miƙa wa Zubi glass cup ɗin. Ta kai hannunta saman wuyansa tana ɗan shafa shi. Galala ya bi ta da idanu amma kwanyarsa ya kasa ɗaukan komi. "Ladies, in this target maƙiyina, mun sani." Tana gama magana ta maƙala masa ‘yar ƙaramar recorder mai jikin teddy bear a hannu. "Meye wannan? Na ji shi gwanin laushi." "Kitty, like a recorder. Muka yi maka order daga India, idan inda za ka ka ajiye a kusa da wanda za ka yi meeting da shi. Bayan ya tafi shi kuma zai iya fassara maka manufofin mutumin a kanka." "Oh, this is good." Duk da a make yake, ya matuƙar jin daɗin samun abun. Kamo hannunsa ta yi ta saƙala masa a cikin ɗinta. "Ah, so soft. Menene wannan?" Ya tambaya idonsa a lumshe. Cikin wani irin murya mai laushin gaske ta janyo magana daga maƙoshinta cike da affection ta ce, "Gidan daɗin mata." Wani yar ya ji tsigar jikin shi ta tashi. Ya buɗe ido ya rufe yana shafa tudun gurin a hankali yana motsa yatsansa tsakanin leɓɓan gidan daɗinta. Zubi da Surayya haɗe bakin juna suka yi suka tsotsi leɓɓan junansu suka ja wani siririn nishi. Zubi ƙwararriyar tuni ta ji ta fara cewa yana motsa mata hannu a gidan daɗinta, amma ji take tamkar hannun mace ne. Tuni ta siɗa harshenta a saman harshen Suri. Zara da ta jima tana fakon Major da ƙyar ta yi nasarar bashi drinks ɗin. Ganin matan nan suna son gama mata aiki ya sa ta zaraf ta fito daga maɓoyarta. Nuno su da yatsa. "Me kuke yi haka?" Zara sunkuyawa ta yi. "Ƙyale su, zan maka wanda ya fi nasu garɗi." Ta kai bakinta saman leɓensa. Da sauri cikin zafin nama Surayya ta ture ta. "Hajiya, mun ɗan riga ki ko? Kar ku yi faɗa, kun ji?" Ba tare da sun tanka shi ba suka kamo hannunsa suka wuce da shi bedroom ɗin. Suri na cire masa kaya, ita ma Zubi na cire mata nata. Suka kwantar da shi a kan gado, kowacce ta raɓa gefensa ta ɗaura masa breast ɗinta ɗaya kusa da bakinsa. Cikin sambatu yake cewa, "Idan zan kama mai cin amanar ƙasar nan, a yanda nake ji ko da president ne zan iya harbe shi." Surayya da sauri ta kama fatan kunnensa tana hura masa iskan bakinta. "Za mu yi maganan nan daga baya, okay?" Zubi ta yi zuruf Ta haye ruwan cikinsa, ta juya masa baya, ta turo masa bambam ɗinta, suna kallon fuskarsa. Ita kuma Suri ta dawo gabansa, ta ɗaura hannunta akan Hajiya babbarsa. Idanuwan matan biyu kar cikin juna suna haɗe yawu kamar zakuna, kowa tana jin sha'awar ‘yar uwarta. "Sha min gidan daɗi na," ta faɗi a tausashe. Wani zuwu ya ji kwanyarsa ta hautsina, bai ankara ba ya ji an matsa masa kayan aikinsa an tale sa. Haka suka ci gaba da shan masa Hajiya Babba har sai da suka ji yana nishi yana ba su haƙuri kar su kashe shi da daɗi. Asubahin farko Major Adil ya farka ya gansa a tsakiyar mata sun rungume shi daga shi har su tsirara. A kiɗime ya zubut ya miƙe zaune kafin ya yi aune ya ji wayarsa na ringing. Tashin hankali wanda ba a saka ranarsa ba, ko shakka babu matarsa ce ke kiransa. Amma wannan ya tabbatar masa duk shiri ne, duk abin da yake mafarki ne, wa'annan matan ba fa mafarki ba ne, da gaske ne. Cire blanket ɗin gadon ya yi da sauri ya nufi toilet da sauri. "Sweet, flight ɗinmu na dab da shigowa Abuja. Wa zai ɗauko ni zuwa gida?" Daburcewa ya yi gaba ɗaya. Auto. Cikin rashin fahimta ta katse shi ta ce, "Okay, relax. Zan kira Corporal Sule. Ai ina da namban shi. Sai ya zo airport ya ɗauke ni. Na san duk yanda aka yi kana wajen aiki baka gida." "Yes, sure baby. Tom, sai mun iso. Love you." "Love you more, my baby." Ta kashe wayar tana murmushi da zancen zuci. Ni dai an ce wai mazan soja ba su da kirki, ba su iya soyayya ba. Manema mata ne, ni duka mijina ba shi a sahun waɗannan. Alhamdulillahi mijina gwarzon namiji ne. A sanyaye Adil ya fara wankan tsarki. Yana tunanin wani hukunci zai ma waɗannan shaiɗanai matan da suka karya masa record. Bai taɓa tarayya da mace ba. A bedroom kuwa motsinsa ne ya farkar da su Surayya daga baccin da suke. Zubi idon ta shaƙe da bacci ta rarumo kan breast ɗin Surayya ta fara mulmulawa, daga nan suka cafki juna. Daman mayun juna ne. Major Adil gaba ɗaya ya gama losing control ɗinsa. Hajiya babbarsa da ke cikin wando ta ɗage ta yi car kamar bindiga, so kawai yake ji shi cikin gidan daɗin yana haƙarsu. Abinka da lafiyayyen namiji mai ƙananan shekaru, mai cin daɗi a ƙananan shekaru. Suna ganin ya ware ƙafa yana mulmula Hajiyar babba, suka zaburo kansa da gudu a tare.